Majalisar Shugabannin SDP ta gargaɗi Nasir El-Rufa'i da sabbin mambobi da su bi tsarin jam'iyyar, su guji tsoma baki a shugabancinta. Shugaban SDP na Legas, Femi Olaniyi, ya ce ba za su canza tsarin mulki, tambari ko take ba don sabbin mambobi ko faranta ran wani ba. Femi Olaniyi ya buƙaci sabbin mambobi da su yi rajista ta hanyar shugabannin gunduma ba tare da karya tsarin cikin gida na SDP ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Majalisar Shugabannin Jam'iyyar SDP ta gargaɗi tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i da sabbin mambobinta da ma masu niyyar shiga jam'iyyar. SDP ta ce ya zama dole El-Rufa'i da sauran baƙi su bi tsarin jam'iyyar, su kuma guje wa ƙoƙarin canza shugabancin jam'iyyar ko tsarin da take tafiya a kansa. Shugaban SDP na Legas, Femi Olaniyi, ya bayyana hakan a taron manema labarai da aka yi a Abuja ranar Alhamis, inda mambobi 25 suka halarta, inji rahoton jaridar Punch. Yadda 'yan siyasa ke sauya jam'iyya a Najeriya. Shugabannin jihohin sun kuma nuna goyon baya ga shugaban SDP na ƙasa, Shehu Gabam, tare da sakataren ƙasa, Dr. Olu Agunloye, da dukkanin mambobin kwamitin aiki na jam'iyyar. Yaura TV ta rawaito cewa an samu yawan sauye-sauyen 'yan siyasa daga jam'iyyun APC, PDP, LP da PRP a cikin watanni 2 da suka gabata. Idan za a iya tunawa dai, banda El-Rufa'i, wani shahararren mawaƙi kuma tsohon mamba na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na APC, Obinna Simon, wanda aka fi sani da MC Tagwaye, ya koma SDP. Haka zalika, wasu tsoffin 'yan takarar gwamna na PRP kamar Emuerhi Etete da ke jihar Rivers, Chris Agu, jihar Enugu, Anthony Umeh, jihar Anambra, da Abdulkarim Mustapha, jihar Kwara, su ma sun koma jam'iyyar SDP. Ba za mu canza tsarin jam'iyyarmu ba, a cewar jam'iyyar SDP. Duk da cewa jam'iyyar SDP na samun ƙaruwar mambobi, Femi Olaniyi ya ce ba sa buƙatar canza shugabanci ko sauya tambari da kundin tsarin aiki na jam'iyyar. Jaridar The Nation ta rahoto cewa shugaban SDP na Legas ɗin ya ce, "Muna maraba da zuwan sabbin mambobi cikin jam'iyyarmu, ciki har da fitattun 'yan siyasa daga sassan ƙasar nan. Mun fahimci cewa akwai gyare-gyaren da sun zama wajibi a yi. Sai dai ba za mu yarda wani ya kawo ƙudurin canza suna, tambari, alama, take ko babban sauyi a kan kundin tsarin mulki ko manufofin jam'iyyar ba. Ba za mu yarda a canza tsarin mulki na SDP a matakin jihohi da na ƙasa don dacewa da sabbin mambobi ko wani mutum ba. Dole ne a bar jami'an da aka zaɓa su kammala wa'adinsu. SDP ba ta tsoron zuwan El-Rufa'i cikinta," a cewar shugaban jam'iyyar Olaniyi. A cewar Olaniyi, dole ne sabbin mambobi su shiga SDP ta hanyar yin rajista a gundumominsu, tare da gargaɗin masu fitowa suna bayyana kansu a matsayin mambobin jam'iyyar gaba-gaɗi. An tambayi Olaniyi ko suna jin tsoron cewa El-Rufa'i da wasu manyan 'yan siyasa za su shigo cikin SDP ko kuma su ƙwace mulkin jam'iyyar, sai cewa ya yi, "Ba ma jin tsoron mutum ya shigo jam'iyyarmu, muna maraba da tasirin sabbin mambobi cikin jam'iyyar, amma ba ma son masu shigowa cikinta don tayar da tarzoma. Wai don ka shigo jam'iyyar tare da mutane 30,000 zuwa sama da 40,000, to wannan ba shi zai sa ka yi tsammanin samun shugaba ko sakataren jam'iyya ba," a cewar shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa, Femi Olaniyi.